Salafi ya yi wata bankaɗa kan rigimar da ke faruwa tsakanin wasu jaruman Kannywood guda biyu.
Lafiya zaki Datti Assalafi na ce ga ɗan baiwa.
Fitaccen marubucin nan kuma ɗan gwagwarmaya da ke rubuce-rubuce a shafin Facebook, wato Datti Asalafi, ya yi tsokaci game da matsalar da ta auku tsakanin wasu jaruman Kannywood guda biyu, mace da namiji, wadda har shi namijin ya fito nan narkawa jaruma macen baƙaƙen ashariya, wanda da ƙarshe kuma jarumar ta sa aka kama jarumin aka gurfanar da shi a gaban hukumar 'yan sanda. To akan hakan ne dai shi Datti Asalafin, wanda yake yawan rubuce-rubucen ƙalubalantar 'yan fim game da abubuwan da suke aikatawa na lalata tarbiyya da ɓarnar da suke yi a cikin al'umma, ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Facebook inda ya bayyana kuskuren da jarumi namijin ya yi game da shiga rigima da ita macen, alhalin bai shirya wa hakan ba.
Datti Assalafi na ce ga ɗan baiwa.
Ga dai rubutun na Datti Asalafi wanda ya yi amfani da zafafan kalamai masu kaushi dangane da rigimar 'yan Kannywood ɗin. Datti Asalafin ya yi wa rubutun nashi ne take da cewa faɗa da karuwai da 'yan luwaɗi sai an shirya. Wata guzumar karuwa kuma 'yar maɗigo a masana'antar shirya fina-finai ta sa an kama wani abokin sana'arta bayan ya zage ta. Yanzu haka yana kulle, kuma ita karuwan ta rufe layin wayoyinta. Tabbas ni ma Datti Asalafi ina kalli bidiyon da abokin sana'ar ta ya ɗura mata manyan zagi har da kalaman batsa ya jefe ta da su saboda ta taɓa mai gidansu, wanda shi ne fara saka ta a shirin fim. Tun ma bata iya Hausa ba kafin ta zo ta waye ta ci amanar mai gidan nata. Baƙuwar haure ce, 'yar cirani, ba 'yar Najeriya ba ce, karuwanci ya kawo ta, yanzu ta yi tasirin da har za ta iya sa a kulle ɗan ƙasa. Allah sarki, mutane da yawa suna son yin faɗa da karuwai, musamman waɗannan artificial karuwai na zamani, amma ba su san yadda za su yi ba domin su tsallake tarkonsu. Waɗannan karuwai da kuke gani jama'a, musamman waɗanda suke shirin fim, suna da alaƙa na lalata da manyan 'yan siyasa da manyan sarakuna. Waya kawai za ta ɗaga ta kira gwamnan garin ku ta ce ina so a wulaƙanta mun wani, shikenan an gama, ba zai kwana a gida ba. Duk masu faɗa a cikin gwamnati yawanci abokan hulɗar karuwai ne da suke fim, kuma karuwan sun mallaki wasu hotuna da bidiyon su na sirri wanda suka riƙe a matsayin makullin da suke juya shugabannin. A kowane lokaci suna tatsar kuɗi daga gare su, kuma karuwan suna sa su yi abu ko ba don Allah ba saboda tsoron kada su fitar da sirrinsu. Ya kamata duk wani da yake sha'awar yin faɗa da karuwai da sauran 'yan iska to ya tsaya yayi karatun tubbun karuwai mai zurfi. A kaf duniyar Facebook a ƙasar Hausa babu wani marubuci da ya ci mutuncin karuwai da 'yan luwaɗi kamar ni Datti Asalafi. Sun buga, sun haɗa sharri da makirci, sun kaɗa, sun rawa, amma sun kasa kai Datti Asalafi ƙasa saboda ban fara ba sai da na shirya, na yi karatunsu mai zurfi. Facebook kawai ke taimakon su ta hanyar kulle min account. Akwai rubutun da na kusan kashi huɗu mai taken rayuwar karuwai cikin sirri. Duk mai neman sanin sirrin karuwai da yadda suke sa masu iko su wulaƙanta abokan gabansu to ya binciko wannan rubutun, yana nan a Google insha Allah. Allah ya kare mu daga sharrin karuwai da 'yan luwaɗi. Amin.
Ita gaskiya faɗin ta ɗaci ne wai da ita ku lura. In dai hakan ake nema babu kamar shi ban gan shi ba. Malam lafiya zaki Datti Assalafi na ce ga ɗan baiwa.
To wannan rubutun na Datti Asalafin ya wallafa shi ne a lokacin da jarumin ya yi bidiyon da ya zazzaga wa jarumar Kannywood baƙaƙen ashariyar. To bayan kuma da jarumar ta sa aka kama jarumin har aka sanya shi ya yi bidiyon bayar da haƙuri a matsayin sharaɗin beli. Datti Asalafin dai ya kuma sake wallafa wani rubutun a shafinsa na Facebook ɗin bayan da shi ma ya kalli bidiyon janye kalaman da aka saka jarumin ya yi. Ga dai abin da yake cewa. Ikon Allah, yanzu da na kammala ganin bidiyo, ɗan fim ya fito daga sel na 'yan sanda ko takalmi ba kafarsa, aka masa bidiyo ya ba da haƙuri wa riƙaƙƙiyar karuwa 'yar maɗigo abokiyar sana'arsa, ya janye kalmar kawalanci da ya jefe ta da shi. Yo akwai wanda ya fi karuwa connection ne? Saboda shugabanni da masu iko ke hulɗa da su. Shi yasa na ce duk wanda ya ɗaura ɗamarar faɗa da karuwai to ya shirya sosai ta hanyar neman ilimi. Ba haka kawai ake tunkarar faɗa da karuwai da 'yan luwaɗi ba. Ya Allah ka mana katangar ƙarfe tsakaninmu da karuwai da 'yan luwaɗi. Amin.
Ga malamin malaman Facebook na ce da Asallafe. Mai gyara na tarbiyya ne mai Datti Asallafe.
Hakanan ita ma tsohuwar jarumar Kannywood ɗin nan da ta jingine harkar ta fim ta koma sayar da magungunan mata da suka shafi zamantakewar aure, wato Sadiya Haruna, ta fito ta yi wasu maganganu game da dambarwar da ke tsaka da faruwa a tsakar gidan Kannywood ɗin tsakanin jaruman guda biyu. Kuma daga yadda kalamanta suka nuna ta ɗauki ɓangaren jaruma macen ne, kasancewar dukansu dodo ɗaya suke yi wa tsafi. Ga dai abin da Sadiya Haruna take cewa a mabambantan bidiyoyi guda biyu da ta yi kamun kamawa da bayan sakin jarumin ita ma.
Jama'a, yau na fito in yi kauɗi a abin da babu ruwana a ciki. Kar ka manta in kafin ka gama kallon bidiyon nan ka tabbata na faɗa da bakina na ce kauɗi ne zan yi. Ok, akwai abin da yake yawo ne a TikTok da kuma Instagram. Wai Hadiza Gabon ta yi habaici ma Adam A. Zango da Ali Nuhu da dai sauransu.
Musu habaici wai sun yi kauɗi, sun je sun yi hoto da White Money, that's wanda ya ci Big Brother Naija 2021. Shi ko bai yi reposting ɗinsu ba ma a story, balantane ya yi reposting ɗinsu. Sai wani ya fito yana ɗaɗɗaga jijiyoyin wuyan shi. Kun sani duk inda gaskiya yake nan nake. Ni wallahi tallahi a duniyan Allah nan kowaye ne kai, ko ɗan da na haifa a cikina ne, idan bai yi daidai ba, wai ba zan mashi kallo wai ɗana ba ne in ce wai saboda ina son shi wai zan rufa mashi asiri. Duk inda gaskiya yake nan muke. To be honest, mu gaya mu kanmu gaskiya. Abin da Hadiza Gabon ta yi ba wai ina goyon bayan ta bane, but she said the bitter truth. Irin ta faɗa gaskiya ne mai ɗacin gaske. Irin gaskiya kusa a gaskiya ma akwai mai ɗaci, kuma akwai mai ɗacin gaskiya. To ita ta faɗa mai ɗacin gaske ne, amma bai kamata ta faɗa ba. That's the fact. Ta faɗa gaskiya ne amma mai ɗacin gaskiya, kuma bai kamata ta faɗa ba. Ya kamata ta abinda babu ruwanka, ya kamata ka zuba ido kawai ka yi kallo. Ni ma da zan bi wannan proverb ɗin da na yi yanzu, ni ma da na yi shiru, ban yi magana akan maganan nan ba. Amma kun san mu da kauɗi na, we and kauɗi, we are five and six. Okay, a cikin maganganun da yaron yake yi, in ma abin ya maka zafi ne, dan uwa, ka yi magana akan abin da ya maka zafi. Amma me yasa zaka fito kuma kana ce mata wai ka san wanda yake hada mata runs, yake hada musu runs a Abuja? An ji shi daga bakin waye? Let's tell ourselves the truth. Kuna cewa yan Kannywood ana ce muku karuwai, ana cewa mazan su kaza, ana ce kaza da kaza. Waye ne yake ba da rooms? Ku ne kuke bayar. Kafin nan ka yi bidiyo, ni ban san ka ba wallahi, ban taba kallon ka a media ba, ban taba kallon ka a zahiri ba, ban taba jin maganan ka ba, ban taba jin sunan ka ba. A media ne na ganka. Kuma da na ganka, you introduce yourself as wane kaza, dan masana'antar Kannywood, and you still say that word wai ana hada mata masu hada musu kawalci. Ni abin da ya dame ni kenan fa a cikin batun. No, that's the only thing. Yawwa, ita daughter na da Hadiza Aliyu Gabon, abin da ta yi ba ta yi ba daidai ba. In za ka yi dragging ɗinta, ku yi faɗan ku, ku yi faɗan ku, amma kar ka yadda ka ce mata karuwa. Yawwa, kar ka yadda ka ce mata karuwa. Damun kun saba. Duk wani macen da kuka kalla kyakkyawa, Allah ya rufa mata asiri, tana da abin duniya, to ko tana kasuwanci za ku ce ƙarya ne, ba kasuwanci. Oh my light, wasu abin sai da ɗan packaging mana, bari ɗan gyara. Yawwa, sai ku zo ku ce mata, duk wata mace da kuka ganda abin hannu, sai ku ce mata karuwanci ne take. Sai ku ce ai sana'in ma kawai fakewa ne take da shi, karuwancin take. Ka ja magana nan daga bakinka. In za ku yi faɗan ku na naku na masana'antar Kannywood, Kannywood ku yi. In ta yi dragging ɗinsu, ƙarya ne ta faɗa? Ba ƙarya ta yi ba. Yaushe kuka taɓa kalla celebrities ɗinku suna harka da irin mu fans? Wallahi tallahi, in ka gan celebrity na mu'amala da wani, to sai shi ma ya kai shege ne, na ba mai kalanzir a wuya ba, mai jini a wuya, yana da nerorinsa. Ba za ku gansu sun zo suna bin fans ko suna wani ba. Kuna wulakanta fans ɗinku. Amma an gan White Money kamar an gan wai wani ma har da ƙarya, wai an ba shi miliyan 20 a cikin kuɗin. What the fuck? Ina ka ga miliyan 10? In ba da kullum ka ta posting ana film kaza, film ka. Ni fa I come in peace. Kun san muni gaskiya shine nawa. Yawwa, gaskiya shine nawa. Gwamma ka gyara kalaman kayan labai, ka daina kiran Hadiza Gabon karuwa. Kana ji? Ka daina kiranta karuwa. Kuma in ka ce mata karuwa, ka ce an Kannywood ana hada mu, kun san kawalin su da yake hada muku, yake hada musu ruwansu a Abuja. Gobe in wani fans daga cikin mu ya kira yan masana'antar Kannywood karuwa fa, me za ku ce? Abin zai dame ku. Amma waya ba da kofa? Ku kuka yi alerting ɗinmu, wato a Abuja ma akwai kawali. Ƙarya ne? Ka gyara, kar ka zage mun daughter na. No matter how she how will I say it? Bari in yi turanci. No matter how, oh my God, no matter how, God, no matter how she, bari in ba turancin na a gefe. Duk yadda take, ni I love her. Akwai wani mutum a can, duk yadda nake, duk yadda zaka zagi Sadiya Haruna, he love her for who she is. To ni ma haka, I love Hadiza Gabon for who she is. Ba ta laifi a gabana, amma wannan karon ta yi laifi, ba zan ja soyayyan ba. I still love her.
In za ka yi dragging ɗinta, ku yi faɗan ku, ku yi faɗan ku, but never you in your life call her karuwa. Okay? So that's all I can say. Kada ka manta, kada ku manta. Kafin fara bidiyon nan, cewa ne kauɗi zan yi in yi maganan da bai shafe ni ba. So keep your negative comment to yourself. I love you guys. Hattara dan Allah.
To sai dai da alama wancan wallafe-wallafe na Datti Asalafi da ya yi a shafinsa na Facebook game da rigimar waɗancan jaruman Kannywood ɗin guda biyu bai yi wa wani masoyin Hadiza Gabon daɗi ba. Domin duk da a cikin rubutun da shi Datti Asalafin ya yi bai ambaci sunan kowa ba, riga ce kawai ya ɗinka mara wuya ya rataye ya wuce abinsa. Amma sai gashi wani bawan Allah da ya kira kanshi da suna Isa Hassan ya ɗauki rigar ya huda mata wuya ya sanya wa jarumarsa, wato Hadiza Aliyu Gabon ɗin. Shi dai wannan bawan Allah da ke zaune a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya aiko da wani saƙon murya ne a inda a ciki yawa Datti Asalafin fata-fata game da kalamai marasa daɗi da yake ganin ya jefi jarumar tasa da su mafiya muni da kuma ya kira da miyagu. Ga dai abin da Isa Hassan ɗin yake cewa a cikin ɓaɓatun nashi a cikin salo na ƙwan gaba ƙwan baya.
Sunana Isa Hassan daga garin Lubumbashi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A gaskiya, Dakta Asalafi, ka riga kama girman ka matsayinka na malami mai zama kan mambari ya ce kala Allahu ta'ala, kala Rasulullahi, fi sabilillahi. Wayannan maganganu da kake yi bai dace ba a ce malami yana shiga arkan da mutuncinsa zai zube. Ko ba gaskiya ba? Fi sabilillahi. Wannan mutumin sana'ansu ɗaya ko kuma ya fito ya ci mata mutunci. Maimakon ta je ta same shi su yi ta gwagwarmaya, suna ɗauki, suna kai duka, suna kai naushi, ya zo a kama dukansu biyu, ta bi doka, ta kira 'yan sanda sun kama shi ko? To, kuma wannan tsakaninsu ne. Kai ma ka faɗa ka ce karuwai da 'yan daudu, alhalin dukansu babu wanda ka taba ganinsa sarara ana lalata da shi. Walau shi saurayin baka taba gani ana lalata da shi ba. Ita kuma matar Hadiza Gabon din baka taba gani ana lalata da ita. Don za ta yi lalata ba kiran ka take ka ce Malam Alsalafi zo ka gani za a yi lalata da ni ba ko? To kaga irin wayannan maganganu ku ne kuke cewa ya kala Allah ta'ala, kala Rasulullahi. To bai dace ba fi sabilillahi. A riga yi ana kama girma, duk da cewa kai saurayi ne, yawancin masu fim din sa'o'inka ne, amma kuma Allah ya daraja ka, ya mutunta ka, ya sutura ka. Kai malami ne da zaka fito ka zauna ka ce wa mutane kala Allah ta'ala, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga bai dace ba a ce kana shiga harkan mutanen da mutuncinka zai zube a gunsu ba, fi sabilillahi. Amma wannan ni shawara ce nake baka. Yanzu ka ce da ita karuwa, shi ko namijin ka ce masa dan daudu. Yau idan suka kai ka kotu suka ce ka nuna inda ake daudu da su, ko ka nuna inda ka ga ana zina da ita, dan Allah sun ci mutuncinka ko ba su ci mutuncinka ba? Kuma gashi a rubuce, kuma ka ce mata bakon aure, ko ka san waye bakon aure? To bari in gaya ma in baka sani ba. Bakon aure shine wanda ya shigo kasa babu fasfo, kuma babu, yana zaune ba bisa ka'ida ba, kara zube. Wanda ya nemi izini a wajen mutanen kasan cewa ina son zauna kasan nan, ba a ce masa bakon aure. Kaga dai ke na imanin Hadiza ba ta da wannan matsayi, ko ba gane ba? To sa'an nan idan Hadiza wato ba, wato shi da ya fito ya ci mutuncin ta, ta je ta same shi, me yasa ka faɗi kaza, mai kaza, suka kai, ta kai duka ko ta shake shi, ko shi ma ya kai duka, an yi me?
Waɗanda za su raba kenan su ne 'yan sanda. Matakin da ta ɗauka ta yi daidai, domin in ta kai shi kotu cewa ya faɗi wanda kawalin nata da ta faɗa ta nuna shi, kaga ba za ta yi nuna ba. Ko kai yau dukkan su biyun nan su haɗa kai su kai ka kotu, wallahi ko kai ka kotu kawai suka yi, sun ci mutuncinka. To abin da nake so ku malamai ku kama girman ku. Duk lalacewan fim ya fi fashi da makami. Duk lalacewan fim ya fi kidnapping. Duk lalacewan dan fim yana da wata ma'aikata ko wani abu da akalla mutum biyar suke cin abinci a ƙarƙashin wannan ma'aikatar. Kuma ku malamai kuke cewa a nemi sana'a. Wayannan mutanen sana'ansu ne. Duk wata sana'a kuma tana da abin da tana da advantage da abin da ake cewa disadvantage. Saboda aka dan girman Allah, ku malamai ku ringa kama bakinku da abin da zai zidda mutuncinku, domin mu almajirai ne, ku kuma malamai ne. Idan yau mutuncinku ya zube, za mu ji kunya. To saboda haka ku ringa kama bakinku. Wannan abun bai shafe ka ba kwata-kwata, amma yau gashi ka fito ka ce mata karuwa, wancan kuma ka ce masa dan daudu. Idan yau ya kai ka kotu ya ce ka faɗi wanda ka ga yana lalata da shi, shin za ka iya faɗa? To ni fa nasiha nake ma, wannan magana da kake faɗa wallahi bai dace ba. Bakon aure shine wanda zai sallako boda ba fasfo a hannunsa. Bayan bai da fasfo kuma bai je kasarsu, ofishin jakadancin kasarsu ya karɓi abin da ake cewa consulate card ba, yana gararan ba a titi. Wanda a yau ko a nan Congo inda nike, Congo Brazzaville, ƙasar ta Gabon, idan ka je ka samu ga 'yan arewacin Najeriya nan ratata a bakin masallaci bara suke yi, ba gaya mun aka yi ba. Idan ka je Congo Brazzaville, Kinshasa dai da yake su ma suna da nakasassu, kuma samun kuɗi yana da dan wahala, sai manyan mutane, sai mutum yana da harkan kuɗi zai iya samu. Amma mutum bai da harkan kuɗi, Congo Kinshasa ba wajen zamansa ba ne. Amma in ka je Congo Brazzaville, akwai anguwan da ake ce mata Moske Hausa. Idan ka je ga su nan ba su da iyaka, bara suke yi. Ba zan manta ba, ko wani ambasada da Najeriya ta taba yi. In ka je kuma Gabon haka ne. Wato ba zan manta ba, an taba yin wani, kasan annan arewa su ba, Kiristocin arewa, sorry, su ba sa bara. Ba zan manta ba, a Jos ko wani mutum ana ce masa shugaban Afirka ta Kudu, makahu ne amma kafinta ne, wanda ba taba ganin irin wannan ba a musulminmu. Wani an taba yin wani ambasada tsakanin 2007 2008, mutumin Gombe, Krista, ana yawo da shi gari. Da ya so masallacin Brazzaville yana kwance bayan jeep, wallahi yana kallon shi na ga ya kalkace da dariya. Ya ce ashe mutanen mu sun yi so har nan. Yana tambayan caje a dinsa wani nyamuri. Ga sunan azumi. To wa'annan su ake cewa bakin aure, saboda me? Na farko sun shigo ƙasar ba bisa ka'ida ba, sa'an nan bara kuma ka san ko a musulunci haramun ne, kuma yawancinsu lafiyansu kalau mafi yawa. Akwai wanda ma malaman sibbu ne, akwai wanda na sani Central Sudan yake zaune, kuma idan ya je Central Africa malamin sibbu ne, amma in ya zo Brazzaville bara yake. Sunansa Malam Ambali, mutumin Zamfara ne. To saboda haka idan kuna maganan ma bakon aure ya zo ya daura dan kasa, kai malami ka faɗa haka, ai a cikin malamai masu wazi akwai wato baki. To yanzu kana jin in suka ji wannan za su ji daɗi? To ku dinga kama bakin ku ko malamai, ku san abin da za ku faɗa.
Ku daina raina mutane, domin irin iskanci da kaskanci da walakanci da 'yan arewacin Najeriya suke, irin abin kaskanci da suke yi a wasu ƙasashen makwauta, wallahi idan kun taba fita waje ka zo, ba za ka ce wa wani wai bakon aure ba. Saboda haka ku riga jin tsoron Allah, ku dinga kama bakin ku. Wannan shine ana zuga ku cewa Najeriya uwar Afirka, uwa ba da mama, alhalin wutan nan ma abun banza ta kasa baiwa 'yan kasarta. Ilimin nan ma sai dan wani da wani zai yi primary, common primary school, sai dan wani da wani. To ku riga jin tsoron Allah. Abincin nan ma ya gagara. To amma kullum kuka tashi ku malamai sai ku riga yi wa mutane gori da kasa, ba kyau. Mu muka fita waje, mu muka yi yawo, mun san halin da 'yan Najeriya, Inyamurai suna sadda part. Idan ka je Congo Brazzaville ko Gabon, in ka ga Ibo yana sadda part din motoci, idan ya samu kuɗi sai ya tura Lagos, sai ya turo mai da kaya ya rarraba, wanda bai da shago kenan, ya raba mutane bashi, ya dinga bi yana karaba. Yarabawa kuma suna aski, amma Hausawa fa, duk Congo Brazzaville Hausawa mutum biyu na san suna da shago. In kaga Bahaushe yana sana'a baya bara a Congo Brazzaville, to in ka bibbiya, walau Bahaushe ne da aka haifa a Kamaru, ko wanda aka haifa a Ghana, ko wanda aka haifa a wasu 'yan Nijar ma suna tallan nama, suna sadda nama, amma mutanen mu bara suke yi. To saboda aka kai malami ne, ka kama girmanka, ka daina bari 'yan fim suna yi ma walakanci, suna fitowa suna gaggaya ma magana, fi sabilillahi. Kuma wannan magana zan tura wa shugaban ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna ya saurara, su yi ma fada. Wannan abin da kake yi, kana zubabuwa da kanka da mutunci, kuma kana zubabuwa ƙungiyar Izala mutunci. Kabiru Gombe dai ba zai fito ya yaka ba, Bello Yabo ba zai fito yana gaggayawa wasu yara suna yi masa wulakanci, duk da cewa shi ai in surutu ne baka kai shi ba, in fadan bakakin ma, amma duk abin da yake da yan uwansa malamai na wani ɓangare yake yi, amma baya shigan, ko kuma yayi da gwamnati, amma baya shiga harkan yara. Saboda haka kai ka kama girman ka. Ni shawaran da zan baka kenan, domin wannan abin da kake yi kana janyo wa kanka zub da mutunci, kuma kana janyo wa ƙungiya zubar da mutunci, kana zubar da mutuncin ƙungiya, fi sabilillahi. Assalamu alaikum.